Online, cinikin kayan online haram ne idan baka da kayan a ɗakinka, haram ne idan baka yi negotiating ka shirya da wani ɗan kasuwa cewa yana da wannan kayan ba. Yanzu misalin wani yana sai da huluna, sai ka je shagon hulunansa ka ce zan ɗauki hoto zan ɗora su a feji na. Ya ce ba damuwa, ka ce kuma zan ɗora abin da Allah ya sauwaƙa. Ya ce ba damuwa na baka. Yanzu kaga a nan gurin ka karɓo talla ne, amma tallan baka zuba a buhu ba, baka ɗaura a keke ba, baka ɗora a bayan babur ba. Ka ɗora ne a wayarka, datar ka ce take tallatawa. Sai wani ya gani hular ana sai da ita 7,000, sai ka ce masa 10,000. Ba damuwa, ka ci halal, ka karɓi 10,000 ka tunda ka yi masa aikin talla ne, kuma shi ma ya san ka ɗora wani abu kuma da izininsa. Kaga a nan gurin wala tabi' ma laysa indaka, kaga bai hauka ba. Kada ka sai da abin da baya wajenka, kaga bai haukanka ba. Ku kula da waɗannan abubuwan. Akwai hanyoyin da za ku bi ku ci halal idan kun yi dabara akan harkan kasuwanci. Irin wannan shi yasa ake cewa kayi na ya zama haram. Mutumin da zai zo ya tsare ɗan ƙauye a bakin kasuwa su yi cinikin kayan da bai da shi, ya sayar masa, ya ɗora jarinsa, ya ɗora ribarsa, ya soke ribarsa, kuma ya fita ya je nemo kayan. Sai mutum ya zo sai ya sai mai Coca Cola, a ce alhaji ga wannan ruwan ɗan sanyi, bismillah zauna a nan gurin. Ya tafi nemowa. Haramun ne wannan, bai halatta ba.